Sun ɗaya ƙwallake zuwa nake yi mai albarka a fim, kuma Allah sai daga lamarin. Sanadiyar aiki na je ziyara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na je na je na je, na kasance wanda Allah yake jarrabawa. Tun ina rayuwata, tun ina ƙarami na samu jarrabawa daban-daban, kuma wanda ina godiyar Allah ban taɓa rasa imani na ba akan wannan jarrabawar. A sunana MC Malam Ibrahim Sharukan, MC na manzan Allah, masoyin annabi kuma a koda yaushe, inkiyar kenan. Na farko aiki na shine gabatar da dukkan wani taro da ya shafi abin magana, wato MC. Na biyu kuma ina yin producing na fina-finai, wanda kowa na kallon fina-finai na, kamar yadda na yi makota daga dina a bikin suna dan wasan Hausa, mun ji aiki na na biyu kenan. Na uku kuma ina yin decoration, wato setting ɗin gurin biki a tare da planning ɗin gurin biki in mutum yana so, sannan da kawo mawaki ko mawaƙiya ko shirya gurin biki. To don haka gaskiya ayyukan da nake yi suna da yawa na business na. Na ɗan gaya muku dai masu muhimmanci sosai a taƙaice kenan. Ainihi ba za ka ce ga fim ɗin da ya fito da ni ba, saboda na yi fina-finai daban, kuma ni ba irin wannan jarumi ba ne. In na fito ba a fim sun ɗaya nake yi. Ni kawai a gurin da Allah ya ɗaga alƙadari na shine gurin da nake fitowa a MC. To MC kaga sun ɗaya ne, ba za ka ce ga wanda ya fito da ni ba. Musamman ma akwai su da yawa, akwai Zizi, akwai Ranar Baiko, akwai Daga Murna, akwai Habib, akwai Jaruma, akwai dan wasan Hausa, akwai daga Dina, duk da fina-finai na. To kaga duk su suka ɗaga ni, ba zan ce ga wani wanda ya ɗaga ni duniya ta san ni guda ɗaya ba, tunda ba jarumi nake fitowa ba. Sun ɗaya ƙwallake zuwa nake yi mai albarka a fim, kuma Allah sai ya ɗaga lamarin. Sirrin ɗaukaka ta shine tuntuntun a jini na yake. Sirrin ɗaukaka ta ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine sirrin ɗaukaka na. Ina ganin dukkan wani abu da na samu na ɗaukaka tun kafin Allah ya bayyanar, sirrin ɗaukakar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ina ƙaunar Annabi kuma ina hidimar Annabi yadda ya kamata daidai ƙarfi na. To shine sirrin ɗaukaka ta a dukkan guri da na samu nasara, to na samu ne alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da yawa yanzu wanda suke so na suna so na saboda Annabi, da yawa wanda suke bani aiki suna bani saboda Annabi, da yawa wanda suke zagi na za su zagen saboda Annabi, za su ce ka gan shi nan MC ne kuma ya masoyin Annabi ne, DJ ne, dan fim ne. To ni yanzu ko zagi ko yabo duka ko nasara duka ana yi musu saboda abin da na fi so, abin da kai ka fi so, abin da ke kika fi so, abin da Allah ya fifita, wanda babu kamar sa a dukkan halitta, shine shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine sirrin ɗaukaka ta. Ɗaukakar da na fara samu, ɗaukakar da ita ce jagora, ita ce komai, ba zan manta ba akan harka ta. Alherin na fara samu shine zuwa na gurin shugaban halitta Madina, shine ɗaukakar da ba zan taɓa manta da ita ba. Sanadiyar aiki na, na je ziyara gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na je na je na je, na ƙara zuwa, kuma ina kan zuwa da yardar Allah har bayan raina. Sanadin da ɗaukaka shine gaskiya a sanadiyar ɗaukaka da aka yi ni Togo. Togo da na je biki, sanadiyar fim ne aka ga na samu nake harkar biki. To sanadiyar ɗaukaka a misali Togo ai akwai MC MC kuma yare ne su Hausawan basu da yawa, sannan suna da DJ su, amma wata baiwar Allah ita a Belgium take, amma iyayenta a Togo suke, za ta aurar da kaninta ta kira ni. To kaga sanadiyar ɗaukaka na je a cikin duk yan harkar mu ba wanda ya taɓa zuwa, ko mawaki ne ma ba wanda ya taɓa zuwa Togo ya ce zai gabatar da biki akan harshen da basu da yawa Hausawa. Amma sanadiyar ɗaukaka na je har garin, an biya min jirgi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, har su huɗu. Ƙalubale an fuskance su da yawa, amma ni gaskiya tun kafin sanadiyar ɗaukaka na kasance wanda Allah yake jarrabawa. Tun ina rayuwata, tun ina ƙarami na samu jarrabawa daban-daban, kuma wanda ina godiyar Allah ban taɓa rasa imani na ba akan wannan jarrabawar.
Musamman ma a harkar fim, akwai lokacin da na taɓa yin wani yaro, aka zo aka ce masa ɗan Boko Haramun ne, lokacin ana tsakiyar Boko Haramun, kuma ni na kawo shi. Yan fim gaba ɗaya aka zagaye aka guje da aka ce ai ni na kawo shi. To sanadiyar ɗaukaka na samu wannan al'amarin. Sanadiyar ɗaukaka a fim an taɓa sace kamara Z7 lokacin miliyoyi ce. Fim bai fice in kai fim a saya miliyan 1.500 ba, to an sace kamara ta wajen miliyan 5 a fim ɗina. Aka ɗauke kamarar, masu kamarar dama haya muke karɓowa, aka ce sai na biya. To nan ma na yadda da Allah, na zo zan ba da miliyan 1.800, suka ce sai na ba da wajen miliyan 3. Na zo zan bayar kawai a ga kamara a fage. Kaga wannan shi ma duk sanadiyar ɗaukaka ne, jarrabawa. To gaskiya ni tun ina yaro Allah ke jarraba ni. Sannan an taɓa yin interview da ni a gaban show, ta tambaye ni, an ce an taɓa yin wani case daga sa an taɓa yin case shi ma wanda wani bawan Allah ya cuce ni. Na sai mota a gurin shi, ya ce zai sayar min da mota, na bashi kuɗin motar, ya cuce ni ya gudu da kuɗin motar. Ƙarshe na haɗa shi da wani aboki na police, ya karɓi kuɗin motar ya kashe police. To an yi case akan wannan lamarin, shi ma gaskiya ce ta fita da ni. Kaga duk wannan jarabawa ce. To gaskiya ni a industry da rayuwata da yau da gobe, Allah ya jarrabe ni da abu da yawa kala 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 daban-daban, amma godiya da nake wa Ubangiji na, hankali na bai taɓa ɗaukiya ba, ko in ce wani ne yayi, ko kuma in ce wani abu ne ya same ni, ko in ki yarda da Allah. Duk jarabawa da ta zo, ko taimako mutum zai kama in ce a'a wallahi ba na so, ba za ka kai ni gurin wani malami ko ka kai ni gurin wani boka ko ka kai ni gurin wani wanda zai taimaka, ba wani mai taimaka min face Allah. To gaskiya jarabawa da nake samu suna da yawa, alhamdulillah, Allah ƙara annabi daraja. Kaji kaɗan daga cikin jarabawoyin da na samu. Sana'ar da na yi na irin sai da kaya, sannan na irin sai da irin harkar kayan fitila kafin na zo ma wayoyi haka da abubuwa, duk na irin wannan sana'o'i. Eh, gaskiya ni nake da wannan kuwa. Gaskiya ni a matsayina na mai ka wanda zan ce ba da shawara ko ka gyara a harkar fim, mutane su ɗau harkar fim serious. Duk wanda ya yarda da Allah da manzansa, yadda da inda Allah ya aje shi, to zai so wannan abin ya kasance mai kyau ne ya aiko. To abu na gyara na farko, duk lokacin da mutane sun yadda aka yi waƙar batsa tana lalata, aka yi fim ɗin batsa yana lalata, aka faɗi duk wata kalma zaka ji an ce ai ana ɓata yara. To me zai hana a zo ake faɗar yadda za a tunatar da Allah, afwan, yadda ya ke tunatar da mutane girman Allah da manzansa a cikin fina-finanmu, a cikin al'amarinmu, a cikin waƙoƙinmu, ake faɗar darajar manzan Allah da darajar Ubangiji da kiyaye addininmu. Kaga duk wannan abin nasara ce ai. Eh, saƙon da nake so in bai al'umma, ya kamata mutane ne su daina shiga hurumin Ubangiji. Duk wanda suka gan shi a duniya tun kafin Allah ya halicce mu, kowa ya yi inda kowa Allah ya aje shi a gurin da yake. Ka kai dan jarida ne, ni dan fim ne, MC ne, wani mawaki ne, wani dan kasuwa ne, kowa da inda Allah ya aje shi, kuma kowa a gurin da yake akwai kuskure. To kar ka ga wani ka ce ai kaza kaza sai ka canza masa. Da san rayuwa ne a matsayin mu na musulmi, wallahi ba za ka zo kai wannan sana'a taka ba, ni ma ba zan zo in yi ba. Da sai mu tafi Madina, ya kasance a masallacin manzon Allah muke aiki. Kuma da son so ne da ba za mu zo a Najeriya ba, da sai mu zauna a Madina. Da son so ne ma ba za mu zo a wannan zamanin ba, wallahi mu zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma saboda haka Allah ya so ya yi mu a musulmi masoya annaba, alhamdulillah ga gurin da za mu zauna, ƙasar mu Najeriya, ga yaran mu, ga sana'ar mu, duk inda Allah ya aje mu da ne. Ni dai a yanda nake ji a zuciyata a matsayina na musulmi masoyin annabi, ka gane, ina alfahari da inda Allah aje ni, kuma girman Ubangiji na ina jaddada duk yanda Allah ya da ni, ni daidai ne. A matsayina na musulmi na san dai a saka mutum a cikin wuta abu ne gagarumi mara kyau, muna neman tsari da wuta. To in Allah ya saka ka nan ya ga dama, a matsayinka na musulmi masoyin annabi, aljanna ita ce mafi guri mai kyau. To kowa yana son wannan gurin. To nan ma Allah ya saka ka nan Allah ya ga dama, balantana a duniya. To don haka ni gaskiya ba abin da zan ce a al'umma sai dai musu fatan alheri da kyautata zato ga dukkan musulmi gaba ɗaya.